Africa TV 3, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari, kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan gayyato likitoci a fannoni daban-daban da suka shafi al'umma domin ba da gudunmawarsu a gurin wayar da kan al'umma. Bakonmu na yau, wato babban bako ne da yau Allah ya azurta mu da shi, wato Dr. Imam Wada Bello, darakta da ke kula da yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa da kuma yadda za a yi maganin su, wato rigakafi, na yankin jihar Kano. Darakta, muna maka barka da zuwa cikin shirin Lafiya Jari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a masu sauraron mu.
To, masu kallon mu, yau batun da za mu tattauna da dakta shine abin da ya shafi cutar Lassa fever, wato cuta da kusan ake cewa cutar ko zazzaɓi na beraye ake cewa ko menene, dakta? To, dakta, za mu so mu ji wannan cuta haka ne berayen ne suke kawo ta, ko ita mecece ma ita da farko, kafin mu ji me ke kawo?
To, alhamdulillah, kamar yadda sunan ake jinsa, wato cutar Lassa, ita wata cuta ce da take cikin rukunai ko gungun wasu cututtuka wato da suke zuwa da zazzaɓi da kuma barkewar jini. Su ne ake ce musu viral hemorrhagic fevers. Lassa fever tana ɗaya daga cikinsu. Akwai su da dama. Kuma ita wannan cutar kusan za a iya cewa an gano ta kusan tun 1969, wato a garin Lassa, bisa rasuwar wasu nurse nurse da suka zo, irin missionary nurses ɗin nan. A wannan lokacin, dalilin da ya sa da aka gano ta sai aka sa wa cutar sunan wannan garin na Lassa.
Ok, garin da ta bayyana a ciki sai aka sa mata.
Inda aka fara ganin wannan cases ɗin. Cuta ce wacce take kusan mai saurin yaɗuwa. Kuma cuta ce wacce take kisa. Cuta ce kuma wadda za a iya cewa ba ta da magani, amma ana iya kare kai daga ita. Cuta ce wanda za a iya cewa kusan gaba ɗaya kusan tsarin mu na nan a kusan West Africa, wato kusan za a iya cewa muna cikin endemic region, wato guri wanda kusan ake ganin wannan cutar duk shekara. An fi samun ta kusan lokacin da za a ce daga kamar watan Nuwamba zuwa Afrilu. Saboda yanayin lokaci ne na dry season, lokaci ne da ake hada-hadar wato harkar noma, ake kusan shirye-shiryen filayen noma, a yi bush burning ɗin nan da ake da shauran kone-kone. So a wannan lokacin za a ga ta fi ta'azzara. Kusan yana daidai da lokaci amma da ake ganin berayen suna yawan wato yawo su ci karansu ba babbaka. To amma ba fa kowane bera ba.
Dama tambayar da nake so in ce, kowane irin bera ne yake ɗauke da wannan cuta?
Kimiyya abin da ya tabbata wato shine akwai wani nau'i da ake ce masa Mastomys natalensis. Wani bera ne wanda yake ba shi da gashi sosai, yana da wato kusan za a iya cewa nonuna da yawa ga macensa, kuma sannan yana da doguwar jela. Wannan shine wanda kimiyya, duk da cewar yanzu ana tunanin ta yiwu akwai wasu nau'in berayen da sukan iya sa wannan cutar. To shi ma beran ba wai cinsa ba ko a'a, fitsarinsa.
In ya fitsari
In ya fitsari a kan abinci ko abin sha, to shine za a iya, musamman yadda in aka duba kusan yanayin rayuwar mu yadda ake ana barin abinci a buɗe ko rumbu ko wani abu da yake, amma to idan ya zo sai ya fitsari a kai, to a ciki yake saka cutar.
To da an yi rashin sa'a mutum ya ci.
Da an yi rashin sa'a ba a dafa ba, ba a killace ba, ba a yi abin da ya dace ba, sai ya zama na cewa kaci. To hanya ta biyu shine idan kai ka kamu da shi, to kai ma fa za ka iya saka wa wani. Shine direct contact na mutum, human to human, mutum zuwa mutum. Idan mutum ya kamu da shi, yayin da kai ta'ammali da shi, ruwan jikinsa tun daga yawu, amma wato fitsarinsa da shauransu, shi ma zai iya yaɗawa. To shi sa za a ga kusan a bincike za a ga majiyata, musamman ma'aikatan lafiya da suke jiya da 'yan uwa na kusa, sun fi kamuwa. Za mu ga kusan a shekarun nan mun rasa likitoci da yawa.
Mun rasa wato ai ma'aikatan jinya, mun rasa abokanan aiki wanda suke a lab wajen ta'ammali da jini ba bisa ka'ida ba. Wannan standard precaution da ake yi. So cuta ce kamar da na faɗa da daɗɗiya, kuma an same ta farko a wannan Najeriya, kuma har yanzu wannan garin yana nan. Duk da yanzu za a ga cewar an fi ganin ta a kusan a garuruwa irin su Bauchi, a ƙasar Edo, ƙasar Ondo, amma da shauran gurare ma wanda duk shekara sai an samu kusan za a iya cewa annobar bullar wannan cuta.
Ita wannan Cutar a
Saboda ana yaƙinin wayannan ɓerayen ko makamantansu suna rayuwarsu suna da yawa a wannan yankin, da kuma irin ma'amala da mutane suke yi, wanda nan gaban bibi za mu tattauna wajen yadda ake barin wato irin abincin nan akan titi a gan shi ko a waje a busar da shi, musamman a wannan lokaci na bazara da ake cewa yawwa.
Suna da yawa a yankin kenan. Lokacin zafi da
So sannan akwai irin yanayi kamar gidaje wanda yake ba da dama, irin gidajenmu na ƙauyuka, za a ga dama an ba da yanayi da shi ɓeran ma zai rayu. A irin wannan zai yi dan zai ramin sa ko ya zo ya shiga wato cikin danga ko wani abu da ya makamancin wannan.
Ko ya yi ramin da zai iya abin nan shi Gaskiya. To dakta, Allah ya saka da alkhairi. To dakta, idan muka kalli wannan cuta, wani irin mutane ne suka fi kamuwa da irin wannan? Za ga kila akwai dattijai ko matasa ko yara, ban san wa'anne irin mutane ne suka fi saurin kamuwa da wannan cuta ba.
To bisa kamar da na bayani, tana kama kowa. Ba ta da wani a ce wannan ko mace ko namiji ko yaro ko babba. Amma dai ma'aikatan lafiya kusan za a iya cewa sun fi zama at high risk, because saboda yanayin yadda take wato yaɗuwa. Babban alamomin ta shine ga kusan kashi 80 zuwa 90 na masu kamuwa da ita ba za su nuna kowane alama ba. It's asymptomatic. So za ka ga cewar yanayin su kuma wanda za su zo da alamomi, na farko shine wannan zazzaɓi, wato sai ka ga wato irin ciwon makogwaro, sannan wato ya zamana cewar ciwon jiki, amai, gudawa da shauran. Tana kama da yanayin cututtuka na yau da kullun da ake gani, kamar su malaria, su mura da ake samu, typhoid duk. To sai ya zama na cewa akwai high index of suspicion na su kansu ma'aikatan, sai tunanin cewa to a'a, wannan fa kamar yanzu muna gaba ta yaduwarta, ko a'a an samu yanayi na tafiya, kamar wanda za a ce kaga shekara 2 da suka wuce a nan garin Kano, za a iya cewa kusan case na farko da aka zo da shi daga wata jiha ne.
Ba asalin daga nan yake ba.
Ba asalin daga nan ba ne. Unfortunately har aka samu aka yi tiyata ga matar, wanda kuma wannan ya yi illa har muka rasa wasu daga cikin manya-manyan malamanmu na harkar lafiya.
Wanda suka gudanar da tiyata kenan.
Wanda suka damu. Kuma matsalar da ake samu shine ɗaukar lokaci na kafin a yi gwajinta. A da wato ba mu da reference laboratory a Kano na cewar idan aka ɗau gwajin, yaya za a yi a same shi cikin gaggawa domin a tantance cewa eh, wannan cuta ce ta Lassa ko a'a cuta ce da dama muka saba gani. Kamar yadda ne bayani, wato cuta ce mai saurin yaɗuwa, kuma ita sai an yi wannan wato gwajin da Yawwa, da special gwaji ne na PCR da ake yi, wanda yake kaga specialized, kuma sai an je reference laboratory.
Sannan za a tabbatar.
A da sai mun je Lagos ko kuma Edo, saboda nan ne center of excellence a Nigeria na kula da harkar viral hemorrhagic fevers ma gaba ɗaya ta Nigeria.
kafin a samu
To amma yanzu alhamdulillah za ka ga ana iya kaiwa a reference laboratory na Abuja ko kuma a nan Kano, saboda daga zuwan COVID yanzu an dan samu ci gaba na wayannan kayan aikin da za a iya ɗaukan gwajin a Wato yawwa.
je a yi.
So ita matsalar ta shine za ka iya kare kanka, amma idan ta kama ka, wato amma especially yadda muke ganin wanda suke zuwan sau da yawa, za a samu rahoto kawai na a wani ƙauye guda mutane 10 sun mutu, ba a san me ya kashe su ba. Ta nan yawanci yake farawa. Nan Kano kusan za mu iya cewa kusan shekara 5 ko 6 duk shekara sai mun samu ɓullar cutar nan.
Ita wannan Lassa.
Duk shekara ta Lassa. Duk shekara.
Subhanallah.
To amma alhamdulillah, Allah cikin ikonsa, bisa irin ƙoƙari da ake yi, musamman gwamnati da masu taimaka mata, wato in dai aka sanar, In kai kuma abin da ya dace, ana iya ganin wato a baka cikakkiyar kariya da mai cikakkiyar kulawa tun daga lokacin da aka san dole sai an ɗauke ka an kai ka wato cibiya wadda take ta musamman, kamar yadda kusan ake wa COVID ɗin nan. To Lassa muka fara wannan, sai an kai ka cibiya ta musamman da za a kula da kai. To kulan nan shi ma yana da matakai kala-kala wanda yake amma sai maybe za a iya samun wani lokaci a ƙara faɗaɗawa.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Dakta, duk da a cikin bayanin ka ɗan yi bayanin wasu daga cikin alamominta. Ban sani ba ko akwai wani ƙarin bayani da za ka yi yanda mutane za su fahimci cewa ba duk zazzaɓi ko duk wani abin nan ba ne da sun gani za su je kawai su tafi kemis su ce a ba su magani. Ban san ƙarin bayanin da za ka yi.
To da babban abin da muke so shine akwai wani abu da muke duba da muke ce masa incubation period. Wato shine daga lokacin da cutar ta shiga jikinka zuwa lokacin da alamominta zai bayyana. To yawanci na Lassa fever shine daga kwana 3 zuwa kwana 21 ne. So zazzaɓin ba kowane zazzaɓi ba ne ba.
Take bayyana.
Ka yi zazzaɓi mai mura, mai kana ta yi ba ka je ka sha magani ba sauƙi. To abin da yake bambantawa shine sau da yawa na faɗa maka kashi 80 zuwa 90 na masu zuwa ba su da wata alama.
Sai an yi awo ake gane.
Sai an yi awo. So yayin da yanayin rashin lafiya yake ci gaba, ya kamata a garzaya a samu ƙwararren likita. Shine babbar shawara. Sannan sai an yi bincike, na faɗa maka na wannan da na faɗa maka ba a yin sa a nan wurin. So babban abin da yake shine yayin da aka fara samun fitar jini, musamman ta idanu, ta hanci, ta fitsara, mafitsara, duk wasu ƙofofi da ka gane Ubangiji ya yawwa aka fara gani.
Ba a samun jini.
To wannan kusan za a iya cewa an kai wani mataki kusan na wato
Ta fara girmama kenan abin nan.
Yawwa. Ai ta zama ma sai dai abin da Allah ya yi.
Subhanallah.
An fi sanya zamana cewar yayin da alamomin kafin ma ta kai ga wannan, a ce an killace ka, akwai magunguna sahihai da akan bayar da kulawa ta musamman wanda idan aka samu wannan da wuri, insha Allah za a iya samun mutum ya zama da ya rayu. Amma sau da yawa za ka ga saboda ba a ma zuwa asibiti akan lokacin, sai ya zama na cewa an galabaita yayin da wannan jinin ya fara zuwa, saboda duk wanda ya taɓa wannan jinin ko yi mu'amala da wani abu da yake fitowa daga cikin wannan patient ɗin, to shi ma yanayi akwai tsari da muke bi na contact tracing da za mu yi ta bibiya.
Shi ma zai iya abin nan.
Kai ma za mu sa ka mu yi ta bibiya ka kullum, sai an ɗau temperature ka da safe, musamman iyali na kusa, likitoci, sai mun yi line listing ɗinsu duka. Daga cikin irin ƙoƙarin da wato ɓangare na kula da cututtuka yake yi na ma'aikatan lafiya, sai an yi ta wannan bibiyar har wannan kwana 21. Yayin da Allah ya sa baka zo da wani alama ba, da ka fara samun wannan alama ga cikin wayannan, to su kuma za mu yi ƙoƙari sai kai ma a ɗau gwaji sai a gani. So da yawa a cikin irin wayannan sai kaga muna samun wani ma bai ma fara nuna ba, amma kuma gashi yana tare da ita. To easily in aka samu irin wannan sai a kai shi cibiya ta musamman, isolation center, domin kula da shi.
Na'am. To dakta, Allah ya saka da alkhairi. To dakta, duk da a baya ka mana bayanin cewa beraye ne suke kawo ta. Ban sani ba ko akwai wata hanyar da mutane, duk da ka magana cewa haɗuwa da mai cuta yana iya kawo ta.
Sosai.
Ban sani ba ko akwai wasu hanyoyin da kan iya jawo wannan cuta.
To kamar yadda na faɗa dai, a kusan contact tsakanin mai ɓera da abinci, ka gane, shi kuma mutum ya ci, sannan mutumin da ya kamu da shi, shi kuma wato ka zo kai ma kai mu'amala da shi, kamar iyali, kamar yan uwa, ka gane, da shauransu. To wannan shine mafi hanyoyi da a sanannu da akan kamu da wannan cutar. Sannan kuma kamar yadda na faɗa maka, ma'aikata, an zo za a yi allura ne, ka gane, an bar an yi manta ko an caki kai, ka gane, ko hannu, ko kuma an manta an yi wannan ba a wanke hannaye ba, ko dai wani abu, an samu breach na protocol na IPC. To shi ma wannan shi sa na faɗa maka mu ne muka fi kowa. Kowa ya zo za ka ga za ka daƙume shi. To sai an bi wannan tsari na standard, amma wato infection prevention control a asibitoci da kuma dukkanin gurare da suke na kula da irin wannan majinyata. So in aka samu wato wani ɗan tsaiko ko breach na wannan, because abu ne wanda yake baka san Ko kuma a wanda yake ko mai share wurin, ai kana da Masu kula da asibiti, su ma za ka ga suna ɗaya daga cikin wanda suke saurin kamuwa.
sanda zai faru ba. Ƙwarai da gaske.
Aside wa'annan da na faɗa maka, likita likita, ma'aikatan lab, akan samu irin wannan nosocomial infection ko accidental prick. To shi ma wannan kaga wata hanya ce da a iya ko lokacin da da yawa zaka ga wasu da yake faruwa, sai ka ga wato ana samun kamar masu ciki ya fi musu tsauri. Da yawa zaka ga kamar yadda muka samu wannan sun zo an yi mata aiki, daga yin aikin shikenan jini ya ta fantsama.
Subhanallah.
So ya zamana cewa ai losing ɗinta, sannan ta shiga wani hali. Ka gane, likitoci nan da nan kaga ka san idan ana ƙoƙarin A yawa a tarairayi mutum, a bashi life support, a wannan lokacin zaka ga ana yin abubuwa da yawa wanda a wannan lokacin nan ne musamman mu kaga ta hanyar nan ne wasu daga cikin manyan likitocin mu suka kamu da wannan, kuma su ma amma Allah ya hanyar sanadiyar mutuwar.
Irin wannan ya taso. Ake samun wannan matsala. Allah ya ji kansu ya musu rahama.
Amin.
To dakta, za mu so mu ji irin illoli da wannan cuta take yi wa mutum duk lokacin da aka ce yau ya kamu da wannan cuta.
To babban abu dai shine ba mu da sadidin wato maganinta. Duk abin da ake yi shi sa idan ta kama mutum sau da yawa wato tana ma illata shi, kamar yadda na faɗa, tana kama sassan jikinsa, wanda a wani lokacin za ka ga bincike ya nuna har kamar bayan wata 2 ma da warkewa ga wanda ya warke, ana ganin irin alamunta a cikin mani.
Subhanallah.
Even bayan ma ka warke kenan. Ka gane? So yana ɗaya daga cikin kusan abubuwa da za a iya cewa tana kama gaɓoɓi, kaga ta kama ƙoda, a samu matsalar kidney failure, ana kawo wannan wato zubar jinin da yake kasan yanayin jikin mutum idan babu jini kuma babu rayuwa.
A gaskiya ne.
So ya zama na jinin ka babu, to kaga abubuwa da yawa zai kawo maka.
Da za su iya.
Za a iya samun wato kusan zuciyarka ta buga ta daina aiki, a samu heart failure, multiple organ disease failure dai za ka ga duk ana irin samun wannan a matsayin major complication.
Ƙwarai da gaske.
Amma tana kama kowane sashi yayin da aka ce maka ta zama severe. Amma kamar yadda still muke faɗa, idan Allah ya sa yau aka gano kafin ma a fara samun wannan, aka kuma baka magunguna da yake an gwada su, kuma kular ita ce mafififi ba da maganin ba. Akwai tsari da ake kula yayin da misali aka ce maka ka zo kana ta zub da jini, a baka jini. Yayin da aka ce maka ka zo ruwan jikinka ya ɗashe, a baka. Yayin da aka ce zazzaɓin nan yana ta kama ka, akwai wasu magunguna da aka gwaggwada su wanda aka ga cewa suna rage kaifin wannan abu.
Cutar.
Amma fa sai an fara su da wuri.
To Sai yanda hali yayi kawai.
Sai an fara. In an makara sau da yawa za ka ga ana rasa yaran nan. Ga masu ciki tana musu illa sosai. Da yawa za ka ga akan samu ɓari, not only ɓari, akan kuma rasa ita kanta uwar. Sau da yawa za ka ga is more severe idan ta samu masu ciki wannan cutar, sai ga da mai cikin da itan da ɗan duka gaba ɗaya.
Da ɗan da uwar duka.
Suna ɗaya daga cikin irin illolin da ita wannan cutar take.
To dakta, a bayaninka ka nuna cewa wannan cuta kusan ba ta da wani magani kai tsaye da za a ce kaza ne maganinta.
Sosai.
To wace hanya ya kamata mutum ya bi wajen ganin ya kare kanshi kada ma ta same shi, ballantana ma har a kai ga wancan matakin?
To babban abu shine kamar da kullum muke faɗa, a yanzu babu magani kuma babu rigakafinta. A yanzu haka ana ta bincike. Babban shawara da ake shine yaya mutane wato za su kula da tsaftar muhallinsu. Abubuwan da na faɗa maka, ya za ka yi ka bari ma na farko kar ɓera ma kowane iri ya zo ya mu'amala da abin da kake ci. So shine tabbatar da cewar kaga irin robobin nan na zamani in aka rufe su, kaga ɓera ba zai iya huda Rumbu ya zama na cewar an modernizing ɗinsa yadda ma abincin da ake ajiyewa a cikinsa ɓeran ma ba zai iya shiga ba.
Ba zai iya ba gaskiya.
To kaga duk irin wannan rat proofs containers kenan.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Sannan ya zami kuma ya zama na cewar ana da kamar hanyoyi tarko tarko ko wani abu da yake kashe ɓeran. To kaga wannan ɓangaren ɓera kenan. Ɓera shi zaka iya kashe shi ai ta hanyoyi da dama, amma kar a bari ma ya zo ballantana har ya fitsarin ka gane da zai zo har ya saka maka wannan cutar.
Da zai cutar da
Ita cuta ce ta nau'in virus wanda sai da madubin likita ake iya ganin ta.
Haka da ido ba za ka iya ganin ta ba.
Haka da ido ba za ka ganta ba, ka gane? So kuma sai an ɗauka mun faɗa cewar an kai.
To kaga tsaftar muhalli, tsaftar jiki, kula da tabbatar da cewa abinci bai ma zo in contact da bera ba, wanda aka ci kuma aka rage ko a gida kuma. Ka san wannan ita kanta ai addinin mu ce, wato tsafta tana daga cikin imani.
Gaskiya ne.
A ce an ci abinci, kafin a yi a tabbatar an ɗumama shi yadda ya kamata. Ruwa ya zamana cewar idan ma daga wani waje aka ɗebo shi, tabbatar an tsaftace shi, an tafasa shi, ya huce, sannan a yi amfani da shi. Abu na biyu wato shine kula da hand hygiene. Hanyoyi da aka fi ma'amala da yada irin wannan cutar shine yaya tsaftar hannun mu take. Shi wannan ba ma Lassa fever ba. Yaya yanzu muke, because duk abin da zaka ɗauka yanzu ko ka taɓa, ka buɗe ƙofa, ka share wuri, ka taɓa patient, shine ka kula da tsaftar hannunka. Hand wash.
Gaskiya ne.
Kana ɗauko yanzu hannunka, idan ka zaka kai ko bakinka ko hancinka, wanda kusan suna ɗaya daga cikin wannan shine babban vehicle na yaɗa ita wannan cutar.
Na yaɗuwar cuta.
Kula da tsaftar hannu, yadda za a yi shi musamman a asibitocinmu, su kuma su tabbatar da cewa suna bin dukkanin tsare-tsare na wannan matakai da muke ce masa infection prevention and control. Wannan yana ɗaya daga cikin tabbatar da cewa safar hannun nan da ake sakawa an sa ta yadda ya kamata, an cire ta yadda ya kamata. Sannan game wanda yake aikin shi ma kansa, akwai kayan silke da ake sakawa. To wajen sa su da cire su shi ma sai an bi tsari.
Su ma sai akwai wata dabara da ake
Akwai tsare-tsare, karatu ne sosai mai yawa da sai an bi shi, wanda a yayin wannan kana kula da mai shi, duk da ka saka wannan wajen cirewar kai ma sai ya zama da cewar an samu matsala.
Sai ya iya yiwuwar kamuwa kenan.
Na uku shine wayewa da mutane kai, kamar irin wannan abubuwan da muke yi. Wato ganin cewar mutane su san cewa yanzu lokaci ne na wannan cutar. Sannan da zarar an ga yanayin, misali wani unexplained death, kawai a ga yanayin unguwa an samu mutane sun zo ko jiya ko sun yi tafiya sun je wani gari da aka san ana irin wannan cututtuka, sun dawo kuma an rasa su. To kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata da gaggawa ka a fara tunanin wai ko a ce ko wani abu ne na aljanu ko asiri ko menene, a yi bincike.
A tabbatar da me sanadiyar mutuwar tasu.
A tabbatar, a sanar. Muna da ma'aikatanmu na DSNO, Disease Surveillance and Notification, da suke a 44 LGs, wanda za a sanar da su su je su bincika. Amma abu na uku wato shine amma tabbatar da ma wato matakai na bibiya, shine surveillance da muke cewa. Yayin da aka samu rahoto, ka gane, ya zamana cewa haƙƙinmu ne mu yi gaggawar ganin cewar shi mutumin da yake da wannan ba a so ma ya bi kamar mota ta kasuwa.
Gaskiya ne.
Sai dai a sanar.
Hukuma su zo su ɗauke shi.
Hukuma ta zo ta ɗauke shi a cancaran.
Saboda na daina yin flying Na daina yin allurar
A zo da shi.
Dakta, ga waya ta fara shigowa.
ko zai gaya mun hanyoyin da zan bi na ɗan samu tazara.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Maman Sultan, barka da zuwa shirin Lafiya Jari.
Eh, daman Na taɓa yin allura ne na flying.
To ban san na'am. To.
To mun rasa Maman Sultan kuma.
Maman Sultan mun rasa ta, duk da kuma na ji kamar tambayar ta ba kamar ba ta da alaka da abin nan ɗin da muke.
Eh, kamar family planning take so ta yi magana.
Gaskiya.
Eh, amma da mun ansa ta. Da mun ji me take faɗa.
Eh, to duk da ba mu ji tambayar da take da ita ba. To dakta, kana mana bayani game da wayar da kai.
So babban abu shine wayar da kai na mutane su sanya ake kamuwa da shi, ya kuma za su kare kai, sannan idan sun kamu da wannan cutar me ya kamata masu yi. Amma abu na muhimmi kuma wato shine kamar da na yi bayani, shine amma kula da shawarwari da likitoci suke bayarwa. Yayin da ka zo ka je, kar ka tafi kawai kana ta rashin lafiya. Ka je wannan guri, zazzaɓi ya ƙi ci ya ƙi cewa, to ya kamata ka san me kake ciki.
Baka san me ke damun ka ba kai ma.
A je a yi gwaji.
Gaskiya
Alhamdulillahi amma
Dakta, ga wata waya na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malama Maryam, barka da zuwa shirin Lafiya Jari.
Eh, barka dai. Ya aiki?
To Alhamdulillah. Wace tambaya kike da ita ga dakta?
Na?
Wace tambaya ce gare ki wace zaki mika ta zuwa ga dakta?
Ina da asma ne malam, ina so a ban shawara ya zan yi bi dokokin shi. Yana yawan tashi ne sosai malam.
To duk da shirin muna
Ga yaro yana da matsalar ciwon ido, an ba mu glass, na ce to ya za mu yi bi dokokin? Wasu suna cewa kar mu yi amfani da glass, wasu suna cewa mu yi amfani da shi.
To.
Wai zai ɓata musu ido, to ka san maganganun mutane da yawa.
To Maryam, yau muna tattauna cutar Lassa fever, amma zan ba da shawara a zo asibiti mafi kusa, za mu baki cikakken ansoshi.
Malama
Amma dai shi wannan yana da kyau a dinga sa, in dai likita ne ya bayar, a dinga amfani da shi.
Ok, to shi kenan, na gode.
Gaskiya ne.
Eh,
To shi kenan, mun gode, Allah ya saka.
To shikenan, Malama Maryam. To dakta, kana mana bayani game da wayar da kai, sai ga kusan tambayoyin da aka yi guda biyu kusan duk ba su da alaka da abin da muke tattaunawa.
Wato sosai kuwa. Yau wasu Kaga wayar da kai da duk lokacin kuma da inda aka samu ana yi gangami, a yi community dialogue ɗin nan. Shi ma dai a ƙara faɗa wa mutane, mun samu a garuruwa da dama, wanda wannan shi ma yana taimakawa. So hanya kuma wasu da yawa zaka ga ya shafi gwamnati. Shine wajen kamar da na yi bayani, muna da wato cibiya wacce take kula da masu irin wannan cutar. Kuma tun daga lokacin da za a ɗauke ka, kamar da na bayani, zuwa lokacin da za ka warke, komai gwamnati ana maka kyauta. Irin wannan cibiyar, wato cibiya ce da take garin Kano. Amma kuma alhamdulillah, banda ma kawai Kano, mun kula da masu cuta irin wannan na
To dakta, ga wata wayan nan tana ƙara shigowa.
Babu daidai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji Sani, barka da zuwa shirin Lafiya Jari.
Yawa, barka da ya gajiya aiki.
Alhamdulillah, da fatan ka ji abin da muke tattaunawa a kai.
Eh, ƙwarai wallahi.
To wace tambaya kake da ita zuwa ga dakta?
Ina so ina da na farko wa dokta maraba da kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara taimako a cikin wannan shiri taku.
Amin, amin.
Malam Sani.
Amin, amin.
A ni din ma duk dai kusan tambayar tawa ba a cikin tsarin wannan abinan da kuke magana kan Lassa fever ba.
Na'am.
Maganan da nake akan issue ne na maganan abin nan. Hello?
Muna jin ka, Malam Sani.
Yawwa, magana ne akan wannan mene yake da suna asma.
Na'am.
Shi ne nake so in ji ko dokta zai dan taimaka mana, wani shawari zai ba mu a kai.
To shikenan, ban sani ba ko wani lokaci za a gayyato dakta ko bayani game da ita asma din, tunda ya kamata in ana tattauna akan abu a yi ƙoƙari a fito da bayani game da wannan. In ya so an zo ita kuma wannan cutar ita ma da ko abin da mutane suke yawan bincike akai ko tambaya, sai a gayyato a tattauna akan shi shiri na musamman. To muna godiya sosai. Na'am.
To yau dai suna ta tambaya akan Ba mamaki saboda yanayin hazo da ake da lokaci na Insha Allah za mu samu lokaci, sai mu samu wasu daga cikin ƙwararrun likitocinmu wanda suke ɓangare da ya shafi irin wannan, su yi bayani cikakke insha Allah.
asma, asma. sanyi ba, ƙwarai da gaske. To shi To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To dakta, kana bayani game da wayar da kai na ɓangaren musamman abin da ya shafi hukumomi.
So ina ƙarin bayani a nan gurin shine, wato duk lokacin da wato Allah ya jarrabe ka da wata cuta, ya kamata ka a tuntuɓi masana. Kuma kamar yadda muke faɗa a ɓangaren harkar Lassa fever da sauran cututtuka, abinda da yawa yake cutar mu shine rashin gano ta da wuri. Idan aka gano da wuri, wato za ka ga cewa ba ta yin illa har ta yi kisa. Kamar yadda na faɗa, ɗan da yake ciki ma ana iya asararsa.
Gaskiya ne.
So yana da matuƙar muhimmanci, shi sa wayar da kai ɗin wato yake taimakawa sosai.
To dakta, muna da wata wayar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abdulrashid, barka da zuwa shirin Lafiya Jari.
Yawa, barka ka dai, ina muku fata alheri kuma na marabta maraba da shigo da wannan ƙoƙari.
To muna godiya, Malam Abdulrashid, da fatan ka ji abin da muke tattauna a kai.
Yawa, eh, da yake na yonin na fara shirin kusan ba daga farko ba.
To dakta yana mana bayani ne game da cutar lasa wacce kusan beraye suka fi abin nan. To ban san
Na gici dan raguwar sauran ƙarshen bayanin.
To ban san tambayar da za ka yi.
Na'am, ina so in nemi ƙarin bayani ne ga dokta da ke ban samu fara kallo daga farkon shirin ba.
Na'am.
Abin da sani game da lasa, ana kamar yawan nuna irin beraye ko beraye haka. Muna neman ƙarin bayanin wasu dabbobi ne ake samun ita wannan cutar daga wuraren su, saboda a ƙara kulawa da nesanta su daga gidaje ko kuma inda mutane suke.
Na'am.
Yawa, eh, muna muku fata alheri, a tashi lafiya.
To insha Allah za ka ji bayani game da wannan tambaya taka daga gurin dakta insha Allah.
Kuma Abdulrashid, abin da ya tabbata wato shine gungun rodents. Amma dai wanda ya tabbata shine shi wannan Wato Mastomys da ake ce masa natalensis. Wato ne bayanin sa ɗazu. Shi zaka ga yana da dogon jiki. Macensa zaka ga tana da layin mama da yawa.
Saɓanin
Saɓanin ragowar beraye da zaka ga ɗaya, biyu, shi da yawa ne zaka gani a layin makirjinta. Sannan yana da dogon wato jela.
Ita ba ta fita normal bera.
Ba normal bera ba, kuma bayi da gashi, bayi da gashi. To amma kamar yadda ma ya bayani, akwai kamar su jemagu da ake tunani, amma kamar aka tuna irin za a ga na faɗa haka, duk gidansu ɗaya da su Ebola. Da na yi bayani na ce gungun cututtuka ne, amma dai shi wannan shi ya tabbata. So yanzu bincike yana ta nuna a ga cewa ko akwai wasu ɓerayen, saboda ana ganin irinta a guraren da ba a kama irin wannan ɓeran ba, amma kuma ana ganin a ɓullar ma cutar. So su dai ma gaba ɗayansu, wanda ya tabbata shine shi wannan Mastomys natalensis. To amma dai yanzu ana tunanin akwai wasu, bincike yana kai. Kamar da na faɗa, kusan duka wato lardin West Africa nan, nan kusan za a iya cewa guri ne da duk shekara sai an samu akalla sai ga mutum sama da 300,000 suna kamuwa da wannan cutar.
Daga abin da yawa.
Sosai kuwa. To ka duba ka ga wannan nahiyar, a ce maka cutar da take barazana a ƙididdiga na wannan, kaga abu ne wanda yake mai yawa.
To dakta, Allah ya saka da alkhairi. Duk da kana ta mana bayani game da irin hukuma ƙoƙari da hukumomi suke, ban sani ba, tunda wannan cuta ba wai cuta ce da ta shafi wata ƙasa guda ɗaya ba, ban sani ba ko irin hukumomi na duniya na kula da harkar lafiya, irin ƙoƙarin da suke yi game da wannan cuta har sakowa zuwa ga hukumomi namu na gida.
To alhamdulillah, wato za a iya cewa kusan mu dai a nan, wato Nigeria Center for Disease Control tana iya ƙoƙarinta wajen ganin farko yayin da wannan lokacin ya zo, ana ba da kamar advisory na tafiye-tafiye, kamar yadda ake cewa idan lokacin ka san wato za ka je irin wannan gurare masu irin wannan.
To dakta, kafin mu ji abin nan, bari mu ƙara amsa wata waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Malam Ahmad.
Ya jama'a duka.
Malam Ahmad, kana jin mu?
Eh, ina ji, ina ji.
To barka da zuwa, da fatan ka ji abin da muke tattauna da dakta.
Eh, na ji ta.
To subhanallah, wayar Malam Ahmad ta katse.
Ta tafi ko?
Na.
Eh, so sukan ba da wato cikakken guideline na farko akan tofa lokaci yayi. Na farko shine ma'aikatan lafiya a shiga taitayi, a ƙara lura, saboda na faɗa maka ita ba ta da bambanci da ragowar cututtuka da muke da shi. Sannan kusan kashi 80 na masu zuwa da wannan cutar ba sa nuna wata alama. Ya za a gane? Takan tabbatar da cewar ta samar da wannan lab lab da cibiyoyi na yadda za a iya ɗaukan gwaji, sannan a tabbatar da cewar sannan akwai wani abu da ake na tabbatar da cewa an yi prepositioning ɗin kayan aiki, musamman su wannan kayan silke na kariyar, da kuma yaya za a fara wayewa da mutane kai. Sannan kuma akan samar da magunguna. Kamar da na faɗa maka, ba a da sadidan magani kamar na cizon sauro zai ce in ka sha ka warke, amma akwai magunguna da ake Yawa, da ake amfani da su a wajen ganin cewar wato an sannan akan yi ba da training na dukkanin jami'ai, musamman na bincike, kamar da na faɗa na su wannan a basu, saboda su ma su tabbatar da cewa sun shirya tsaf a wajen ganin cewar ma cutar bata zo ta yi wa mutane illa ba.
suke taimakawa.
Ana ganin annoba ce da ake yin ta kusan duk shekara. Sannan su sukan tanadar da manyan cibiyoyi, kamar mu a nan Kano muna da babbar cibiya ta kawai kula da irin wannan rashin lafiya. Koya ta zo, a shirye ake. Sannan alhamdulillah, bisa shugabanci irin na wato mai girma gwamna, mu namu a nan Kano muna da wato wani kwamiti na katta kwana na cututtuka masu saurin yaɗuwa, wanda mataimakin gwamna shine yake a chairing din wannan kwamiti din. So da zarar yanayi ya zo, akan bibiya, a yi bincike, sannan a samar da wasu kuɗaɗe da kuma shirye-shirye domin ganin cewa da ta zo wato an yaƙe ta, An shirya mata.
an shirya mata.
So kamar da na faɗa, daga watan Nuwamba har zuwa Wato kusan watan Afrilu har dai zuwa a fara ruwa. Ana fara ruwa kuma za ka ga yanayin abun Ya lafa.
Abin nan ɗin ya lafa. To dakta, ban san irin wani irin ƙoƙari kuke yi gurin wayarwa da musamman masu siyar da kayan abinci, irin na musamman wanda ake na awo, da zaka ga wani lokacin in ka je irin shagunan da ake ajiye kayan abincin, kana zuwa ma zaka ga hadda kashin bera kala kala. Ban san wani irin ƙoƙari kuke ganin wayar da mutane ba.
To gaskiya Gaskiya muna amfani, akwai wani abu da muke ce ma One Health. Zaka ga akwai ma'aikata ta gona, akwai ma'aikata ta environment da kuma mu a lafiya. Saboda abu ne da kawai ma'aikatar lafiya ba za ta iya yi ba.
Gaskiya ne.
Tun daga yanzu, banda wannan, akwai kasuwa ta bera, ta sai da bera, bushmeat ake ce masa, da su gafiya da shauransu a garin nan, wanda yake zaka ga to su kansu muna zuwa mai musu bita.
Su ana ƙoƙarin a yaƙe shi.
Eh mana, mu ba su shawarwari na yaya. Ai babban abu shine ba wannan ba, shi kai ka kare kanka. Kamar yadda ka faɗa, wannan masu shago shago ɗin nan, kamar su ma in har kasancewar wato kana da shagon da bera zai shiga, to gaskiya ya kamata kai ma ka koma, kamar yadda muke ba magidanta cewa idan za ka zuba, a tabbatar buhun nan irin wanda yake bera ba zai iya huda shi ba ne, ko kuma a sa a kwantena kwantena irin masu murfin nan na roba, wanda kaga ko da ya zo ba zai iya hudawa ba.
Gaskiya ne. ba zai iya hudawa.
Sannan mu kuma, wato musamman magidanta, ba duk wani abinci da ake da shi, to ya kamata a tabbatar da cewar wato an tsince shi, an dafa shi yadda ya kamata, ba kawai daga an siyo shi a yi amfani da shi ba. Kamar yawanci musamman irin su gari, kaga su wannan kawai zaka iya sa mai ruwa ka sha shi.
Niƙaƙƙen gari da ake ko garin kwaki haka.
Garin kwaki da shauransu, za a iya barinsa kuma bera ya zo ya fitsari akai, kawai ka zo ka sa ruwa kai, ka gane?
Gaskiya ne.
So duk irin wannan su ne. Amma wanda dama za a sa shi a wuta, ai za ka ga yawanci sau da yawa akan samu sauƙi, saboda za a yi tunanin cewa an ma dafa cutar, an kashe ta. So yana ɗaya daga cikin irin wato shawarwari. Banda wannan, na faɗa maka babban abu shine tsafta, tsaftar muhalli. Ya za mu kula da beraye? Me yake ka bera ne? Ai kaga yanayin ƙazanta ce.
Gaskiya ne.
Shi ma abinci yake zuwa ci. To yayin da aka ce an bashi wannan damar, to duk wasu hanyoyi da za mu bi mu hana bera ya zo cikin gidajenmu, ko ya zo ya taba mana abincin mu in ma ya shigo, ko an bar abincin nan zai kwana, ka gane, ya zo shi kuma ya ci, ya yi fitsari, saboda yayin da yake cin ne yake fitsarin.
Kaga
Kai kuma in ka zo ba gani za ka yi ba. To abincin da ya kwana a tabbatar an ɗumama shi, an ɗumama shi sosai kafin a yi amfani da shi. So duk irin wayannan su ne babban ma'aikatan lafiya su zama na cewar an faɗa musu, an wayan musu da kai, san cewa to fa kowane mara lafiya ya zo, ka bi wannan tsare-tsare na kare kai, saboda kai ma za ka iya zuwa ka saka wa waninka ko iyalinka ko makamantansu.
Gaskiya ne. To dakta, idan aka samu ɓullar irin wannan cuta a wani guri, kila wani ya ji shiri, ta yaya ake iya kasancewa tare da ku a sanar da ku cewa ga wani abu da muke gani baƙo a unguwanmu, ta yadda za a yi kawo musu tallafi?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, a kowane wato kusan local government akwai ma'aikaci jami'i da muke ce mai disease surveillance and notification officer. Sannan a dukkanin wato kusan asibitoci akwai nambobinsu da muke bayarwa. Sannan akwai nambobinmu na karta kwana wanda maybe ina ganin zan baka, wato kamar call center ne da akan same su domin tabbatar da cewar wato mutane za su iya kira su sanar da cewa to muna da wato yanayi na mun ga kaza. So idan aka bincika aka tabbas haka ne, kamar da ya bayani, wato da kanmu za mu tura aje a ɗauko mutum. Sannan wato hanyoyi mafi sauƙi shine ka garzaya asibiti mafi kusa. Mafi kusan nan, daga nan na faɗa maka za ka iya samun wato dama
wanda za su sanar da kai yadda ya kamata ka yi.
na gamuwa da su irin waɗannan jami'ai namu da muke faɗa. So yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da mukan yi domin tabbatar da cewar an samu an gudu tare, an tsira tare. Ina dubawa ne in ga zan baka lambobin yanzu.
Ok, wanda masu za su iya bincika ta
Insha Allah, wanda masu kallo za su iya kira a matsayin nambobi na Na karta kwana wanda muke da su.
Na'am. Na'am. To, dakta, kafin abin nan ɗin lambobin, akwai abu da mutane suke yawan, watakila wasu zaka ga akwai, kamar yadda kai magana, wasu cututtukan suna da alaƙa da wannan. Ban san ko jan hankali da zaka yi wa mutane, irin musamman masu yin su ba wa kansu magani da kansu. Idan mutum ya ji alama wani ciwo, kawai sai ya yanke wa kanshi ai kaza ne yake damun shi. Don haka kawai sai ya je wurin masu sai da magani, sai ya ce ku bani magani kaza domin in sha kila. To ban sani ba ko jan hankali za ka yi irin wa'annan, saboda akwai cututtuka kamar yadda kai magana wa'anda ba kai tsaye za su bayyana cewa wata cuta ce mai hatsari ba, sai an je an dangana ga masana wannan ɓangaren.
Ai sau da yawa kaga shi wannan kuskure ne, kuma yana ɗaya daga cikin irin wato abubuwa da ilimi suka zo da shi. Wato shine ka tambayi, fasalu ahli zikira aka ce ko. So duk abin da yake wato ya abin da ya bayyana shine kar ka ce za ka yi abu wanda yake kai baka da masaniya akan shi. So da yawa abin da yake damun mu wato shine yanayi na kowa ma ya sani.
Gaskiya ne.
Kuma health seeking behavior ɗinmu is terrible. Sai abu ya ki, an taya wace wace, an je can an sha maganin kaza, an yi kaza, an yi kaza, sannan za ka ga an garzayo an taho ana cewa to ai ga abubuwan da ya kamata a ce za a yi. So wannan abu ne wanda yake ba da wato abu ne wanda yake inda aka ci gaba za ka ga cuta za ta iya samun ka.
Gaskiya ne.
Amma gaggawa da kula da sanarwa, to sai kaga idan Allah ya sa aka dace cikin ɗan lokaci ƙanƙani sai kaga ka warke. Amma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tana nan, kai kuma ka tafi kemis, a yayin da kake wannan yaɗa ta kake yi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na faɗa, ana yaɗa ta ta mutum da mutum.
Gaskiya ne.
Ka kamu da ita lokacin bata fito ba. A lokacin da ka fito you are infectious. A wannan time ɗin kar ka jira har sai ka fara zubar da jini ta hanci, ta baki, sannan za ka zo ka ce ai za ka nemi za ka nemi magani.
Matsala.
So wannan suna ɗaya daga cikin shawarwari da ko da yaushe muke bayarwa, wato cewar a je asibiti mafi kusa, sannan kar a yi ta wato jira har sai an galabaita. Saboda Allah shi ya magani kuma shi ya kawo cuta, kuma shi ya ba wa masana wato sanin menene ya kamata a yi. Wanda muka sani, alhamdulillah. Wanda ba a sani, za a ga likita ba zai ma ƙarya ba, zai iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewar ya samar maka da abin da yake za ka samu rangwame.
To dakta, Allah ya saka da alkhairi. Kasancewa ana ta nuna mana cewa lokaci ya abin nan, ban sani ba wani sako ne kake da shi wanda zai zama sakonka na ƙarshe ga masu kallo.
To Sakona na ƙarshe wato shine a ci gaba da ba wa ma'aikata haɗin kai, ci gaba da ba wa gwamnati, a ci gaba da sauraron masana. Sannan ita wannan cuta, kamar yadda aka sani, cuta ce mai saurin yaɗuwa. Alhamdulillah, amma musamman gwamnatin Kano a shirye take tsaf wajen ganin cewar wato an yaƙe ta, kuma za a yaƙe ta ne idan mutane sun ba da haɗin kai. Sannan wato duk lokacin da ka kamu da wannan, ka garzaya asibiti mafi kusa. Kar a manta da yawan kula da tsaftar muhalli, tsaftar jiki, da tabbatar da cewar ana kula da hannaye. Yara duk a koya musu. Idan babu, musamman da ruwa da sabulu, idan babu wannan, amfani da wato sanitizer. Ba kawai Lassa fever ba, har cututtuka irin su COVID, cututtuka masu saurin yaɗuwa, duk za a ga cewar insha Allah wato an samu rangwame daga gare su.
To dakta, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya, sannan kuma wannan ƙoƙari Allah ya ba da ladan shi.
Amin.
Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Lafiya Jari, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.